Ka kai yanzu kana kai yalla shekara nawa?
Yanzu da hawa na yanzu ina da shekara 14.
Da hawan Sarauta wannan gari.
sarauta. Eh, ta wannan gari Gazura.
Kai kan ka jimilce aka buge gaba ɗaya da waɗanga shekaru da waɗancan naka shekaru suna kai nawa?
Shekara 60 gare ni yanzu.
Shekara 60. To wannan gari na Gazurawa, wace masaniya gare ka ga dalilin asuliyar kiran shi garin Gazurawa?
To, mu dai mun yi tambaya ga mayya, wani tsage na wanda akwai mu shi ne aka ce ma Gazuranci. Shi na mun ka gani wanda aka ce ma Gazuranci. To mun yi tambaya mu bincika mu gane shin shi tsagen na Gazuranci mina na sanadi ne, amma ba mu samu sanadi ba, sai dai wanda duk mun ka tambaya ya ce mana Gazuranci gashi tsagen ga shi ne aka ce ma Gazuranci. Eh.
To muna iya musan wannan gari na Gazurawa yanzu akalla ana iya kimanta ya kai shekara nawa da girkawa misali?
To garin Gazura tun shekarar da an kaci Kwanni, wanda aka ce Tura sun ci Kwanni. Tun wannan shekara garin Gazurawa an ka girka shi, ko da an kai wannan ci an girka su. Dan abin da maya ka ba mu labari, kamar sun shekara guda su ana ce muna sun taso daga Asuje, kuma makiyaya suna da tumaki, suna ta suna kiwo, sun ka zaka nan garin dutsen Gazura sun ka zamana. To da sun ka zamana su nan suna zama zama zama, sai kamar yan ganganiya masu iko, dan da sarakuna mutane suna hawan dawaki suna yawata. To sai sun ga sun gane su, sai sun ga ce sarki, kai Allah ya taimake ka, mun ga wasu mutane masu dukiya, amma mutanen bai kamata a bar ba. To sai an ga saka iko, to sai gane su tattauna da su, ya ce to muna son ku tsaya. Sun ga ce to ba mu iya tsayawa nan, saboda mu ma muna da iko namu na kanmu. An ga ce mina na ikon ku. Sun ga ce mu abin da iko mu, ko barawo yayo swata in an ga cikin garin Gazura buɗe shi akai, sai an hita a dame shi. Kun je namu iko. To sai an ga ce to an yi muku. To dama ya sun ce mana ko da barawo yayi sata an ka dame shi, da an shigo cikin garin Gazura buɗe shi akai, an ga sai waje sai a dame shi. To ana nan an amince da haka nan, sai wasu turawa sun ga zakwanni nan sun ga zama sarkakau. To da sun ga zaka su sannan ba a san agwala ba, sai sun ga zaka agwala. Sai suna ce mutane to sun ga sun ka zama sun ka zama na ba su ce ma kowa kala ba. To sai suna aika ana sai musu abinci kamar bankuko su mai siyo musu kwai. To ran nan sai an ga ce da sai musu kwai, sai mu gari suna ce sarki wanda ya yi araba. To sai dai an ga sai musu kwai, sun kashi yaron, sun ka ɗauka sun koma. To mu ko na an zaka an haɗa ma mutane na Gazura, wasu suka ba mu labari an ce to in an koro su da Kwanni waɗanda annan su tare. To sai sun kawo duci gashi na Gazura ana kiɗe-kiɗe da kwaruruwa da bakka, ana kiɗe-kiɗe, ana kiɗe-kiɗe, ana ciya. To in sun to a tare, to ko da an ka diba sai an ka kai Kwanni ta sun muke da bakin hayaki, don da lokacin nan ba a san makamai ba. To sai tsohi suna ba mu labari sun ga to lokacin nan na da mutane sun ka sabko wasu ba su tsaya ba, sai a buga ta kulki, sai sun zo sun kai zama wannan sun ka ci Kwannin nan. To kuma sai sun ka biyo rabin Gazura an ce sun ka sami shi wuta wanga ɓangare ɗin nan kenan. Tun wannan an ce lokacin nan su mutanen Gazurawa duk abin da ya faru Kwanni sai an yi tare da su. Eh, kaji abin da maiya na gaba son ka faɗa mana.
To muna musan kamar mutanen Gazura yanzu wa'anni irin kabila da wace irin kabila akwai cikin wannan gari?
To mu yanzu ba mu da wata kabila cikin garin ga. Abin da dai dama mun ka sani duka da gama watsagen ga dai na Gazuranci sai Kwanneci, shi na mun ka sani. Gobarci, eh, shi na mun ka sani. Dan ko hillani dai ba mu da hillani wanda a cikin kaman takardun mu a ci ga hillani na Gazura na, sai dai mazamana sun ka zama yanzu ga. Eh, amma ba mu ta kabila.
To akwai banda yalla noma, akwai wani abu wanda mutanen garin kai?
To banda noma akwai masu sana'a, kuma suna noma irin wangana aikin na cigaba yanzu ƙasa na aikin rani na albasa, amma dai noman shi ya ba da ƙarfi. Eh, sai sana'a. Eh.
To yanzu nan Gazurawa akwai walla wata al'ada wadda aga garin wanda duka in aka kewaya banda nan babu inda adda wannan al'ada, ko wata hikima ko wata martaba ko kuma wani abu?
Can da akwai al'ada wadda mun kaski can da ana yi wa tun da daɗewa. Eh, ba yanzu gaba, saboda an ce al'ada abin da ka iske shine zaka faɗi. Wanga duci gashi da akwai wata addu'a nan. To can na da ma Hausa tsaka, sannan da addini bai yi Hausa tsaka na ka sani. To akwai wata addu'a nan wadda an gaji, akwai wata iskanya wadda aka wa yanka can da mu mun taso na muna jin ana faɗa muna. Eh, to in an ga sai bisa ta akuya an ga wurin kan nan, to akuyan nan ba a yanka ta, ita ka yankwance da kanta, sai ta gona ta gilma nan a yanka ta. To wannan lokaci an ce ko da hawa an kayo da yaƙi garin Gazura ba a ganin shi.
Sai shi ɓace.
Sai shi ɓace, ba a ganin shi. Ko an zo an ce wurin cin gari na an ga taho a ci gari, to ba a samu wannan gari. Eh.
To yanzu wannan addu'a akwai ta addu'ar yanzu ko babu ta?
Komi yanzu wannan duk yanzu sai shekaru wannan abu an yi jifar shi.
An bar wannan al'ada.
An bar wannan al'ada, komi babu. Ko da mun kai wayo da yanzu an bar ta mu.
Eh, an bar ta don an bar ta wannan.
To muna yi musan kamar yanzu yalla wannan gari na Gazura ko ta matsala wadda za a ce yana da ko ta ruwa ko ta hanya ko ta likita ko makaranta ko wani abu wanda kuke son a magance muku.
To muna da babban matsala yanzu, abin da muke da matsala shi dai hanya muka so na farko.
Hanya da ina da ina zuwa ina?
Wani dai zuwa nan garin Gazura ita muka so. Sannan muna son kamar makarantun ne namu, ina ganin tun zamanin kwanci da an kai mana gina, kamar dai mana gina, sai dai abin da mun gina da nan ba mu da gina da an kai mana. Ka ji abin da matsalolin mu. Sannan akwai mayan matsalolin mu kuma, mu yanzu mu manoma muke. To amma yanzu in duk kaka ta kai kuma babu zama lafiya gare mu, sai mun noma abinci isa wurin ɗiba shi sai muke a zo kauce su bar mu haka nan. Mu ka ji abin da babban matsalar mu. Mu dai mun sani duk dai wanda shi bai yi karatu ba ya abin da so in ya noma abin shi ɗebe, in ya ɗebe abin lafiya Allah shi kenan, sai wanda dogaro mu kai ne. Amma gaga yanzu in mun kai noma ga yalla sai su gayya da sun kayo gayya, in lokaci ya kai baka da hali ko karacin gonarka bai laci ya kai 20 ko 30 da dukiya, kaka za ka tare su, kana kallo noman da kai sai a canye shi a wace barka. Muna so a yi mana maganin wannan, shi ya zama matsala gare mu. Tun da yanzu wanda aka canye ma dai gonaki da dawa shi na gani a canye ta ba shi da iyaka cikin fadaman. Tun da yanzu ga nan yanzu an ce makiya sun jido nan kayar gagata ta gabaci, to wai duk abin da akwai cikin daji ba tare da za su yi ba, rana guda sun lalata dajin nan su kawo shi sai nan bakin garin gana. Mu kaji abin da sha mun kai babban matsalar mu.